Ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren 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 ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya. Zuciya da ƙuna tana zubar hawaye, ƙwallar idanuwa ne yau suke kwaranyi. Auren ƙuruciya ne sanadi, auren ƙuruciya ne sanadi. Rashin jibai da rana yakan sa nadama, halin ƙuruciya ne ya sa shi ke raina manya, halin ƙuruciya ne ƙarshe yakan sa nadama, baya ragawa ga manya har ƙanana, baya da kunya, halin ƙuruciya ne.
Salamu alaikum.
Auren
Salamu alaikum.
Ban da zuwa ba.
Yawa, sannu gore. Ina umma taki ne?
Wallahi ba ta nan, ta ɗan fita unguwa, amma yanzu za ta dawo.
Wannan wajen da ta ce za ta leƙa maƙota shi ne har yanzu ba ta dawo ba. To dama wasu ‘yan kaji ne soyayyu guda biyu na ce bari in kawo muku. Don haka sai ki ci ɗaya ki ajiye mata ɗaya ko?
To baba, an gode, Allah ya saka da Allah ya ƙara buɗe.
Amin, amin. Allah sarki, to ni zan fita.
To baba, a da lafiya.
To Allah ya sa. Amin.
Sannu malam.
Za ku ƙoƙari ku sauri ku ci. Haka ya kamata ba.
Ciwo na gani. Ikon Allah, kin gani ko? Saboda soyayyar da mahaifinki yake miki. Maimakon ya kawo min kayan aikin ni na aikata wannan don in samu lada. Amma saboda ƙaunar da yake miki, kina cewa kina jin yunwa. Ya fita ya je nemo mana abincin ya kawo mana don mu ci. Saboda ki bi uwa, ki bi uwa, ki bi uba, ki bi uba, ki bi Allah, ki bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za ki samu rabo a duniya, za ki samu kuma rabo a lahira. Saboda tsananin tausayi shi girman rigar ki yake sha. Amma mu ya kawo mana mai kyau mu ci.
To ai dama haka ya kamata Ya ƙoƙari duk yadda zai yi iyalansa su kasance cikin wadata da kwanciyar hankali. Ba haka za ta sa ya samu buɗi wurin Ubangiji.
Allah.
Allah ya muku albarka.
Abin malam, abin malam, mun gode, abin malam. Malam, to wannan wani ɗan timing ya malam shi tare mana.
In lokaci. Ba damuwa.
Allah ƙara buɗe malam. Allah ƙara buɗe.
Na gode baba da ƙaunar da kake nuna min.
Allah ya muku albarka.
Wani abun haushi, kaga 'yan gudun hijiran nan sun zo sun zuba kayayyakinsu saboda sun san babu kuɗi a ciki. Wallahi.
Ai ka san wannan mai a ciki tsummo kara ne.
Amma fa suna bara ai.
Eh, gaskiya ne fa.
Za a iya samun kuɗi ciki.
Gaskiya ne. Kuma in mun shiga haula'i ma kamar yadda muke ɗin nan.
Gaskiya.
Ai ba ƙaramin bincike za mu yi a cikin wannan kayan ba.
Gaskiya.
Maganar kuɗi ai kunzugewa suke a jikinsu.
Ai jiya na so kana nan. Shegen ƙauye jiya shi da matarsa har ƙofar gida. Suna ta ba daidai ba.
Wake da shinkafa ka fito har ƙofar gida kana faɗa da matarka.
Kuma ka ga bai san yadda ta kukuta ce dabarar su ta mata ba.
To kana ƙoƙari matan ne.
Sai dai garabi kawai a gari.
Ai shegen
Ana ta yawo a layi.
Ai ƙuruciya ce Damu.
Ba sana'a ba komai.
Ƙuruciya an yi masa auren ƙuruciya ne. Amma da ba shegen ƙauye bayan ya kamata ya aure ba saboda ƙuruciyarsa.
To ai daman an ce shege yana ƙauye. Sai tsoron 'yan sanda.
Gaskiya ne wallahi. Amma jiyan nan da na ganka na so da idan ya ga ka zuba mai idanu ba zai ƙara yadda ya faɗa da matarsa a waje ba.
Gaskiya ne.
Wallahi da ba zai.
Kaga sa ido zai.
Eh, ni ko da yake na ya san kaɗan kaɗan ne, ko da yake ni ma fa bai gani ba. Ni na gan shi. Ga baiwa daga Allah.
Kaga in ba baiwa ba ba damuna ba, kaga ruwa ana yi, kaga baiwa Allah.
Wallahi ni ma abin da nake shiri zan faɗa muku kenan.
Ba santi kake ba kuma ba damina ba ne, wannan ruwan da kake gani ruwan munafukai ne. Ai duk maganganun da kuke yi a kunni na kuke yi, ina jin ku. Na zo zan wuce na makale a baya dukkan ku ina ji da kai Malam Idi da Malam Sallau, kuma wallahi idan ba ku daina munafurci na ba, wata rana da fetur zan zo in zuba a nan, ashana ta zan zo da ita, wallahi duka sai na babbake ku. In kuma kuna ganin ƙarya ne ku ci gaba, in ma ba haka ba zan zo da duwatsu na ko da gwafata tun daga nesa, wallahi Malam Idi zan harbe wannan bakin naka. Ehe, da girman ku ba za ku kira mutum ku yi mai nasiha ba sai dai
Rashin ji bai da rana yakan sa nadama. Halin
Kai ne ka jawo mana. Muna zancen yan hijiran nan ka tsomo mana zancen wannan yaran.
Ai na tuna ma abin da baka kusa aka yi shi.
Gaskiya ƙawata kin yi dacen mahaifi.
Allah ko?
Wallahi saboda na ga yadda kike kyautata miki.
Gaskiya ne.
To yanzu kin ga abin da ya rage miki shine ki kyautata musu. Saɓawa haka kuma akwai babban kuskure.
Ai kam iyaye ba abin yarwa ba ne. Iyaye kam dole a so su. Duk wanda bai so su ba ku ai ya ɓata tuntuni. Saboda iyaye kankat ne.
To Allah ya ba mu ikon bin su.
To amin.
To ni zan
A har za ki tafi?
Eh wallahi.
To, a shi ko ruwa ban ka miki.
A ba ki damu wallahi ba da.
Shi ke na gode. Da ki gaida su mama.
Za su ji.
Wani ce zan ci wuta yanzu inda na saba ma iyayena. Allah ya Ubangiji ka yafe min laifin da na ma iyayena. Allah ka dawo da su hanya su karɓi tuba na in na je musu.
Halin ƙuruciya ne, ƙarshe yakan sa nadama baya.
Salamu alaikum.
Da manya har ƙanana baya da kunya.
Zainab, me ya faru kike kuka? Me aka yi miki kike kuka?
Wallahi tunowa ne da kyautata mahaifina da yake mini.
To ni ba na kyautata miki ne da kike gaya min wannan maganan banza? Ba na kyautata miki ne ko ba na kula da ke ne? Kar ki kawo min zancen banza.
Aikin banza kawai.
Me taimaka ka sa ciki zubar hawaye. Abin tausayi.
Zainab, Zainab, kina ina? Kina ina? Babanki, babanki.
Me ya samu baban nawa? Me ya same shi?
Babanki.
Me ya same shi? Me ya samu babana? Me ya same shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi. Me gida, ka tashi na ce maka, dan Allah ka tashi. Wayyo Allah, me ya samu babana ne? Dan Allah ka tashi, mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, ka tashi na ce maka. Dan Allah ka tashi, me ya samu babana ne? Me ya same shi? Wayyo Allah, na shiga uku. Me ya samu babana, mai gida? Ka gaya min dan Allah.